Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum ma'abota sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon littafi mai suna Yarima Anwar ɗan Sarki Nawas. Wannan littafi, littafi ne wanda zai ƙayatar da ku, ya nishaɗantar da ku, ya sanya ku jin daɗi ya ku masu sauraro. Kuma wannan littafi ya zo da salo na ban mamaki saɓanin irin sauran littattafai da ake karantawa. A wani zamani da ya shuɗe a cikin ƙasashen Larabawa, an yi wata ƙasa mai suna Imshak. Wannan ƙasa dai tana ƙarƙashin jagorancin wani sarki mai suna Sarki Nawas. Wannan sarki yana da ‘'ya'ya guda biyu, mace da namiji. Namijin ana kiransa da suna Anwar, wanda shi ne wa ga macen wanda ake kiranta da suna Namratu Shahari. A wannan zamani dai, yawanci aljanu suna ma'amala da ta'ammali tare da mutane. A dukkanin ƙasashe akan samu aljanu waɗanda suke ba waɗannan ƙasashe kariya daga sharrin waɗansu aljanu waɗanda suke da bambancin addini. Alal misali, duk ƙasar da take ƙarƙashin jagorancin sarki musulmi, to za ka samu aljanu musulmai ne suke kare wannan ƙasa daga ɓangaren aljanu kafirai da za su iya kawo wannan ƙasa hari. A ƙasar dai Imshash, wadda Sarki Nawas ke jagoranta, akwai wata aljana da kuma tawagarta mai suna Sanawiyatul Azamanati, wadda ita ta kasance ‘ya ne ga wani babban sarkin aljanu musulmai na duniya, wanda a wannan zamani ya kasance ya tumbatsa kuma ya fi ƙarfin dukkanin wasu aljanu waɗanda suke kafirai ne ko musulmai ne a cikin duniya. A wani ɓangaren kuma akwai aljanu waɗanda suke kafirai ne, waɗanda su kuma a kullum burinsu shi ne su yi ƙoƙarin cutarwa da wata halitta daga kan ta bil'adama har zuwa ga jinsinsu irin na aljanu. A cikin waɗannan ɓangaren akwai aljanu ifritai waɗanda suke baƙaƙen aljanu ne, ƙarƙashin jagorancin wata gimbiya mai suna Gimbiya Salifa, wadda baƙar aljana ce wanda ta ɗauki alwashi da kuma burin ɗaukar fansa na kashe mata wani ɗan uwa da aka yi a ƙasar Imshash, wanda shi ne burinta da kuma alwashinta. A yanzu dai haka, aljana Sanawiyatul Azamanati, wadda ke ƙarƙashin ko jagoranta ko kuma karewa ɓangaren da yake na ƙasar Imshash a ƙarƙashinta ya rataya, tana da tawagar aljanu masu yawan gaske a ƙarƙashinta. A ciki akwai mataimakiyarta wadda ake kira da suna Binta Hassani Sanawiya, wadda ita ce take taimaka mata ko da ba ta nan. A yanzu haka bin Sanawiyatul Azamanati tana samun damar da za ta zauna ta yi zance da 'ya'yan sarki su ganta a zahiri kuma su yi zance da ita a zahiri. Hakan ya sanya tsakaninta da Yarima Anwar suka sami shaƙuwa mai matuƙar tsananin gaske, wanda ta sanya barci ne kawai yake sanyawa take rabuwa da shi, koyaushe tana tare da shi suna shira a ɗaki. Yarima Anwar ya kasance dai ɗan ɗa tilo wanda a duniyar mutane da aljanu kyawunsa yake ruɗe duk wata halitta da ta yi arba da shi. Ya kai ta kawo cewa aljanu da dama suna farautar samunsa, sai dai hakan ba za ta yiwu ba sanadiyar ƙarfin mayaƙa da Gimbiya Sanawiyatul Azamanatu ke da su, wadda ita ce take karewa ƙasar da kuma ahalin wannan gidan sarauta. A duk bayan shekara, Gimbiya Sanawiyatul Azamanati takan je ta Hijaz, wato Maka, zuwa haji ko Jerusalem domin ta je ta yi haji ta dawo. A yanzu haka ta riga ta gama yanke hukuncin cewa a wannan shekara ma za ta je ta wannan haji da ta saba yi. A sabili da haka ta kira Yarima Anwar take magana da shi a cikin ɗaki tare da gabato masa da wata akwati. Ta ce masa ya tashi ya ɗauko akwatin ya bata. Yarima Anwar ya tashi ya ɗauko ya bata akwatin. Akwati ne babba wadda tsayinsa ya kai tsawon zira'i 5, haka ma faɗinsa yake, yana da matuƙar nauyin da idan mutum ba sadauki ba ne shi, ba zai iya raba shi da ƙasa ba.
Ta ɗauko shi ta ajiye a gabansu, ta sa ɗan mabuɗin ta buɗe. Buɗewarta ke da wuya, sai wani haske ya fito ya yi saman ɗakin, duk ya cika da ƙamshi baki ɗaya. Suka tsorata wajen ganin fitar hasken nan. Ta sa hannu a ciki ta ɗauko wani takwabin ƙarfe mai fari tana sheƙi da walwali. Sannan ta sake ɗauko wani zoben zinariya ta ajiye. Ta ce, "Ka ga waɗannan abubuwa da na ajiye su gabanku? Yanzu zan gaya muku amfaninsu ɗaya bayan ɗaya. Amma zan fara ta kan wannan zobe, domin amfanin da zai yi maka ya fi na sauran kayayyakin. Wannan zoben ana sanya shi a hannun dama, shi ne yake kula da lokacin sallah idan ya yi. A duk lokacin da ka samu kanka cikin halin ɗimuwa, to idan ka ji yana yawan motsi a hannunka, lokacin sallah ya yi. Daga nan komai kake yi ka bari ka je ka yi sallah, ko da kuwa yaƙi ne. Sannan kuma yakan iya nuna maka alƙibla a lokacin da kake cikin tafiya a daji, domin za ka iya riskar dajin da duhunsa zai hana ka ganin rana balle har ka san gabas ko yamma. A duk lokacin da kake son ka fuskanci alƙibla, sai ka ɗaga hannunka sama, inda duk ka ga fuskar zoben ta kalla, to nan ne alƙibla. Kuma idan za ka zauna da yunwa, matuƙar za ka dinga kula da sallah, ba za ka zauna da yunwa ba matuƙar za ka ringa kula da sallah balle ƙishin ruwa. Haka zalika idan wani abin tashin hankali kuma zai zo gare ka sa'ad da kake bacci, to zai nusar da kai zuwan abin kafin ya iso gare ka da kamar taku 50. Alamar kuwa ita ce za ka ji ya matse maka ɗan yatsa, za kuma ka ɗan ji zafi kaɗan. Da zarar ka ji haka, sai ka tashi ka shirya. Kuma a kodayaushe idan za ka huta, ka dinga samun jikin bishiya babba ka kwanta, kada ka hau kanta. Amma na hane ka da zama a jikin bishiya mai tsananin duhu." Daga nan ta sa hannu ta ɗauki takwabin nan ta ce, "Wannan kuma ita ce mafi nauyi daga dukkan waɗannan kayayyaki. Sai wani haske take yi tana ɗaukar idanu kamar madubi. Ita kuma da farko dai ba a koyon yaƙi da ita, domin zai yi wuya ka kai sara da ita ba ka samu abin da ka yi nufi ba. Duk abin da ya bari ka sare shi da ita kuwa, haƙiƙa zai baƙunci lahira. Ana yin yaƙi da ita, komai wuyar yaƙi kuwa idan har ka shige shi da ita, da yardar Allah za ka samu nasara a cikinsa. Sannan babu wata garkuwa da za ta iya kare saran da ka kai ko kuwa wata takwabi sai ka raba ta gida biyu. Sannan babu wani mahaluki da zai iya ɗaukar ta ba tare da ka yi masa izini ba. Ko da kuwa aljani, idan mutum ne to nauyinta shi zai gagare shi ɗauka, sai dai ya haƙura. Idan kuma aljani ne ko wani hatsabibin halitta ne, to yana ɗauka zai kama da wuta, nan take zai ƙone ƙurmus. Idan ka so, za ka iya yin jifa da ita da nufin ka ƙona duk abin da kake so." Ta ajiye ta ɗauko kuma ɗamara. Ta ce, "Ita kuma wannan ɗamarar ta ƙarfe za ka iya amfani da ita wajen faɗan hannu ko kokawa. Duk abin da ya bari ka rungume shi da nufin faɗa, to za ka yi nasara a kansa da yardar Allah, ko babba ko yaro, mutum ko aljan, mace ko namiji. Haka zalika duk wanda ya sare ka sare ta da wani takwabi ko ya sare ta da wani takwabi ko mashi, to haƙiƙa ƙarfen zai lalace. Sannan duk abin da ka doka da ita za ka lahanta shi ko menene shi. Waɗannan kaya duk ba za su wahalar da kai ba wajen nauyinsu ko da ka sanya su a jikinka. Ga wata sarƙa zan cire ta a wuyana in mallaka maka ita. Dalilin yin hakan kuwa shine da ita ne za ka yi bincike don ka nemo inda zoben nan da na baka yake. Abin da ya sa nake son zoben ya dawo hannunka, ban sani ba ko wani dalili ya saka ka shiga duniya. Kaga idan ka shiga irin alƙaryunmu, to ba za ka wulaƙanta ba. Ka san sarakuna idan suka yi baƙo, abin da suke fara duba a jikinsa ɗan yatsa. Idan aka ga irin zoben da ke hannunka, to sai su gane matsayinka. Na tabbata duk inda ka shiga da zoben, ko da ba 'yan uwana ba ne, to lalle an san kai daga babbar masarauta kake. A duk lokacin da ka je gurin da zobe na yake, to wannan kwaɗon na jikin sarƙar zai buɗe ya haske. To idan ka ga haka, ka tabbata zoben yana nan, kuma ka gane lalle duk inda zoben nan yake, to ka tabbata yana wurin aljani, domin mutum ba zai iya riƙe shi ba. Waɗannan abubuwa da na baka su, Ka riƙe amfaninsu, ga kuma dokokinsu kamar haka. Domin gudun kuskure, kaga na farko, ba a baiwa bayi sai 'ya'ya, sannan kuma mai hankali ba mahaukaci ba, musulmi ba kafiri ba, babba ba yaro ba, masarauci ba talakansa ba, sannan mai ilimi ba jahili ba, kuma mai kula da addini ba asharari ba. Waɗannan su ne mashimman sharuɗan da nake so ka kiyaye da su. Sannan kuma ina daɗa jan hankalinku da ku nisanci zuwa lambu ko wata kilisa saboda gudun afkawar aljanu a gare ku. Kuma ka yi da gaske wajen tabbatar da dawowar zoben nan wajenka, domin yana da mahimmanci a tare da kai. Daga nan suka yi sallama da ita, ta fita domin ta je ta yi bankwana da sarki. Fitar ta ke da wuya, Anwar ya fashe da kuka saboda tunanin rabuwarsa Sanawiyatul Azamanati, domin sun saba da ita, gashi kuma za ta yi tafiyar shekara guda. Gashi an kafa masa dokar yawo, ya san kuma haƙiƙa idan ya saba to zai iya da na sani. Daga nan ƙanwarsa ta rarrashe shi, wato Namratu Shahari. Bayan ya yi haƙuri, sai ya tashi ya ɗauko tawada da alƙalami da takarda, ya zauna rubuta dukkanin abin da Sanawiyatul Azamanati ta gaya masa dangane da waɗannan kayayyaki, don kada ya manta. Sanawiyatul Azamanati ta je wurin Sarki Nawas, wato mahaifin Anwar, suka yi bankwana tare da sauran matan sarki. Ta fito ta tafi. Wannan shine abin da ya wakana a ƙasar Minshash, inda Sarki Nawas yake sarauta. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ci gaban wannan labari. Mu haɗu a littafin Yarima Anwar kashi na biyu. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu, mai son nishaɗantar da ku a har kullum. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.